Mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a Suratul An'am. Za mu ci gaba daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa dharu zahiral ithmi wa batina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ku ƙyale, ku bar bayyanannen saɓon Allah da ɓoyayyen saɓon Allah. Lallai waɗanda suke aikata laifi za a saka masu da kwatankwacin abin da suka kasance suna aikatawa. A bayyanannen saɓon Allah, kamar yadda muka sani, su ne zunubai na gaɓoɓi, zunuban da ake yin su da gaɓoɓi, wanda yake in ka lura da shari'a gaba ɗaya da hukunce-hukunce, za ka samu galiban da shari'a na shari'ar musulunci wanda ya shafi kamar a ce abin da yake cikin ilimin fiqh, da shari'a na dokokin zamantakewan mutane, gaba ɗayansu waɗannan laifukan suka mai da hankali, suka fi mai da hankali akan hukunce-hukuncensu. To, a wannan sashi ɗaya ne na laifi. Akwai kuma sashi ɗaya wanda yake kuma shine ɓoyayyen laifi. Ɓoyayyen laifi. Ɓoyayyen laifi su ne laifukan zukata. Addinin musulunci ya zo don ya tsarkake mutane daga laifukan zukata, domin barin laifukan zukata shine zai kai su zuwa ga nisantar laifukan gaɓoɓi. A laifukan zukata sanannu ne: a hasada, kwaɗayi, riya, ƙyashi, duk dai cututtuka da na zuciya ne mutane ba su gani. Kuma a haƙiƙa waɗannan cututtukan na zuciya su suke kaiwa zuwa ga aikata cututtuka laifuka na bayyane. A addinin musulunci ya yaƙi duka biyu. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da lokaci, an sami ilimin addini ya ƙara wato faɗaɗa. To wannan faɗaɗa da kullum malamai suna keɓance fannoni, kowa ya keɓanta da wani fanni na ilimi. Wannan ya haifar wasu malamai sun keɓanta da binciken waɗannan laifuffukan na zahiri, ko a ce saɓon Allah na zahiri, ko abin da ya shafi hukunce-hukuncen da suka shafi wannan. Waɗannan su ne mafi yawan abin da ya shafi ilimin fiqh. Wasu kuma sun keɓanta da abin da ya shafi laifuffukan zuciya, ya za a wanke zuciya ta zama ta Allah subhanahu wata'ala, ta tsarkaka daga faɗawa cikin abin da Allah subhanahu wata'ala baya so. Waɗannan su ne malaman fiqhun zuciya, amma asalin su duka abu ɗaya ne. Addinin musulunci, a in aka kalle shi a asalin shi, to yana nufin bawa ya tsarkake zuciyarsa, ya kuma tsarkake zahirin gaɓoɓinsa, ya kyautata aiki da gaɓoɓinsa, ya tsarkake zuciyarsa. Kuma yana nufin ya nufi Allah subhanahu wata'ala da zuciyarsa, kuma ya kyautata aiki da gaɓoɓinsa gaba ɗaya. To dai Alƙur'ani ya yi magana. Wasu kuma suka ce a zahirar ismi wa batinahu, bayyanannen sabon Allah wanda ake bayyanawa, wa batinahu. Na'am. To masha Allah. To alhamdulillah, akwai janaza dama, shi yasa muka dan jira muka aika a bincika. To ina ganin za a iya shigo da shi cikin nan a yi sallan, sannan sai mu ci gaba da karatu in Allah ya yarda.
Ko a wajen ba sai ba a nan ce tare da wasu. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
Duka laifuka dai addinin Musulunci yana umarni, kuma ga can Qur'ani zamu je: wala taktumu shahadata man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Wanda ya ɓoye shaida, zuciyansa yayi laifi. Anan kaga Allah subhanahu wataala ya jingina laifi zuwa ga zuciya. Haka a wurare da yawa Allah subhanahu wataala, duk da kamar yadda nace wasu suna cewa abin da ake nufi da zahiral ithmi shine saban Allah da ake yi a gaban mutane, batinal ithmi shine saban Allah da mutum yake kuya yayi, wato wanda zai yi a bayan idon mutane. To ko menene dai, abin da aka bayyana da abin da aka ɓoye, saban gaɓoɓi da saban zukata, duka Allah subhanahu wataala ya ce a bar shi. Waɗanda suke jawo wa kansu laifuffuka, suke aikata laifuffuka, Allah subhanahu wataala ya ce za a saka masu irin abin da suke aikatawa. Wato shine abin da malamai sukan ce aljaza'u min jinsil amal, watan sakamako yana zuwa ne daga nau'in irin aikin da mutum ya aikata. Idan mutum ya aikata aikin alkhairi, Allah subhanahu wataala ta sa zaka ji misali a hadisi za a ce wanda ya gina wa Allah subhanahu wataala masallaci, saboda masallaci ɗaki ne na Allah, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Ko ga hadisi can, man taradda min jabalin faqatala nafsahu, menene, ظل يتردى او كما يتردى كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خالدا مخلدا في نار جهنم. ومن احتسى سما فقتل نفسه به فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا. Haka man qatala nafsahu bi hadidatin fa yati yawm al-qiyamati wa hadidatu fi yadihi. Wato duk dai mutumin da yayi wani laifi ya zama dalilin mutuwansa, to Allah subhanahu wataala da irin wannan laifin Allah subhanahu wataala zai ci gaba da azabtar da shi ranar tashin kiyama a cikin wutan jahannama. Allah ya kare mu. Wato dai irin abin da suka aikata, irin abin da Allah subhanahu wataala zai ci gaba da saka masa da shi. Wala ta'kulu.
ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq.
Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku ci daga abin da ba ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala a ciki ba. Wannan fasikanci, kuma shaiɗanu suna wahayi, suna riyawa mutanensu, jama'ansu, majibintansu don su ta jayayya da ku. Idan kuka yi biyayya gare su, to kun zama mushrikai. Har yanzu dai ana magana akan hukuncin ci daga abin da aka yankawa, aka yanka domin gumaka. Allah subhanahu wataala a nan kaɗai ya ce kada a ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah subhanahu wataala a cikinsa. A bayan ce fakulu
يذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم.
Kaga ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah, ku ci daga abin da, amma a nan sai aka ce kada ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah subhanahu wataala a ciki ba. Mun yi magana gwargwado jiya akan me ake nufi abin da ba a ambaci sunan Allah subhanahu wataala a ciki ba. Imam Shafi'i ya tafi akan cewa ba ana nufin abin da ba a ce bismillahi wajen yanka ba ne, ana nufin abin da ba musulmi ya yanka ba, ko ba a yanka shi, aka yanka shi da niyyan wato girmama wani gunki, an yanka shi ne don wani gunki. To wannan shine abin da ba a ambaci sunan Allah ba. Domin har abin da ba musulmi ya yanka ba, kamar yadda muka sani, a malamai sun yi maganganu da yawa a ciki. Mafi yawansu sun tafi akan cewa babu komai, za a ci yankan wanda ba musulmi ba. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin waɗanda aka baiwa littafi halal ne gare ku, kuma abincin ku halal ne gare su. Saboda haka babu wani damuwa, ku ci abincinsu su ci abincinku. Mabuta littafi, Nasara, Kirista da Yahudawa, waɗannan abin da suka yanka halal ne ga musulmi a wajen mafi yawan malamai, illa idan ya zama mushrikai ne. Mushrikai shine kamar masu bautan gumaka da sauransu. To su waɗannan abin da suka yanka haramun ne a kamar yadda aka sani. Wasu sun tafi akan cewa to ya za a ce ai ta'am abincin madaban yanka da. Amma abin da muka sani shine shi ta'am abinci kam ai dama wannan abincin kowa ma ya halatta ga kowa. Ko mushriki ne ya abincin dai abinci ne kawai, bai sa wani abu wanda yake haramtacce ga musulmi ba, ai ba wani iskali cikin a ci wannan abincin. Wannan babu saɓani a cikin cewa cin abincin kowa ya halatta ga musulmi, matukan abincin ba a shigar da wani abu wanda addini ya hana a ci ba. Saboda haka dai magana ake yi na yanka. Wasu suna kawo maganan yanka na wato wanda aka yi lokacin bukukuwa, kamar misali Nasara su yanka sa lokacin bikin Christmas misali. To wannan matsalan saɓani ne, matsalan saɓani ne. Da yawa daga malamai suna ganin ba wani bambanci tsakanin wannan da wancan, wato dai shi ma yanka ne, tunda ba sun ƙaddamar da shi ne ƙurban. Mun san ƙurban ko? Abin da mutum yake yankawa wani abin da yake bautawa domin samun kusanci, ya zubar wa wannan abin bautan nashi da jini don neman wani kusanci da wannan abin bautan, kamar yadda musulmi yake yanka don Allah subhanahu wata'ala alayya da hadaya. To irin wannan shine qurban. Kaga akwai bambanci yankan da zaka yi a wajen hadaya da yankan da zaka yi in kana sha'ani ko wata munasaba don ka ci, suna da bambanci. Wancan na farko qurban ne, wannan kuma kawai murna ne. Yawwa. To saboda haka da yawa daga malamai suka tafi akan cewa babu laifi ko da na munasaba din nasu ne. Amma malaman Malikiya mafi yawansu wasu sun tafi zuwa ga karhanci saboda mura'atul khilafi, wato lura da saɓani, da wasu sun haramta, wasu sun ce kaza, sun yi maganganu a kai. To saboda mura'atul khilaf sai suka tafi akan cewa to shikenan a bar shi a matsayin makruhi. Wasu kuma sun tafi akan cewa a halal ne, babu wani iskali a cikin cin abincin A Banu Isra'ila, sawa'un nama ne ko abinci ne. Ko mun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cin nama daga Banu Isra'il. Wannan bayyanannen ahlul kitabi, afwan, wannan bayyanannen abu ne ko a kissan Khaibar ma sananne ne da kowa ya sani. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Wato shi wannan cin abincin abin da ba a ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala ba a ciki, to fasikanci. Abin da ake nufi da fasikanci a nan shine karkacewa daga hanyar Allah, ko a'a ma shi yankan ga wani Allah subhanahu wataala shine fasikanci, kamar yadda ayan gaba za ta karanta mana ko qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla kaga li ghairi lahi bihi. A kaga aw fisqan uhilla li ghairi lahi bihi. A faman yuturra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Kaga fiskan uhilla, wato abinda aka nufi wani Allah subhanahu wataala da shi, to shine ainihin fisk din. Allah subhanahu wataala ya kira shi fisk, wato matsayin bijirewa ne ga Allah subhanahu wataala a je a yanka dan wani Allah. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaytanu suna ruɗi ga waliyansu, wato mutanensu. A nan Allah subhanahu wata'ala ba ana maganan musulunci da kafirci ba ne, ana maganan wato mutanen kirki da mutanen banza ne, ana maganan mutanen da ke son adalci da azzalumai ne. Saboda haka shaiɗanu, sawa'un daga cikin mutane ko shaiɗanu daga cikin aljannu, suna ruɗin mutanensu. Mutanen nan suna nan a cikin dukkan jama'a, ba sharaɗi ne sai a cikin waɗanda ba musulmi ba kawai. Duk da asalin wannan, kamar yadda muka sani mun faɗa, liyujadilukum an kawo shi ne akan wancan jayayyar na cewa ya ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya kashe za a ce ba za a ci ba, sai abin da mu muka kashe da hannunmu za a ce za mu ci. Wannan rudin da suka samu wanda har ya samar wa musulmai da iskali. Amma bi sura amma abin da ake nufi anan shine shedanu suna da jama'ansu, jama'an nan nasu suna nan a cikin dukkan mutane, kuma za su dage su yi ƙoƙarin nuna maku tsarin musulunci ba shi ne tsarin da yake da mafita ga matsalolin ɗan adam ba. Za su iya ƙoƙari su nuna maku musulunci koma ba ne, don wannan a cikin yanka ne, amma kuma haka yake suke ƙoƙarin tabbata shi, watan aikata shi cikin komai da komai. Su yi ƙoƙarin nuna karantarwar musulunci koma baya ne, ba shi ne ya fi dacewa ba. Su ta jayayya da ku, su ta kawo wato shubuhat wanda za su yi ƙoƙarin nuna ko kare matsayinsu na cewa karantar musulunci ba shi ne ya fi zama daidai ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Idan kuka yi masu biyayya a cikin wannan jayayyar nasu, kuka biye masu, kuka yadda da abin da suke faɗa. Nan ba'a abin da yake nufi shine a yi biyayya a bijirewa addini, ba mujarradin kawai dan an yi biyayya na dole. Dan da yawa suna amfani da wannan kuma shikenan sai su ce duk wanda ya bi wani tsari ba tsarin Allah ba shikenan ya zama mushriki, saboda wa ina ata'tumuhum innakum la mushrikun. Ba haka bane. Wato ina ata'tumuhum, wasu malamai suka ce a'a, ma nan shirkan yana da alaka ne kai tsaye da maganar yanka ga wani Allah din can. Idan aka yanka abu ga wani Allah, a wanda ya biyayya ya yanka wani abu ga wani Allah, dabba ga wani Allah, sawa'un dodo ne, sawa'un gunki ne, sawa'un menene, yankawa na qurban, sacrifice, to wannan yankan wanda ya aikata wannan to mushriki ne, wato abin da ya aikata shirka ne. Wasu kuma suka ce a idan za a faɗaɗa biyayyan ake nufi, da yake dama kamar yadda muka ce Allah subhanahu wataala yana zuwa da biyayya a matsayin wato ibada.
To amma biyayyan da ake nufi a nan wajen shine a bijire wa Allah da tsarin Allah. Mutum ya bijire wa abin da Allah subhanahu wataala ya kawo, ya zaɓi tsarin shaiɗanu ɗin ya fiye masa akan Allah subhanahu wataala. To idan mutum ya aikata wannan, ya zama mushriki. Shi ma har a haka ba ana nufin in kaga wanda ya aikata ka ce masa mushriki ba. Wannan hukunci ne shari'a take bayarwa, wanda ya aikata wannan mushriki ne. To amma in kaga mutum ya aikata, malamai suna da wata ƙa'ida muhimmiya, suna cewa ba duk mutumin da ya faɗa cikin kafirci kuma kafircin sunan kafircin ya gaskatu a kansa ba. Ba duk mutumin da ya aikata kafirci ya zama kafiri. Mutum zai iya aikata kafirci, abin da ya aikata kafirci ne, amma shi ba kafiri ba ne saboda dalilai da dama. Laisa kullu man waqa'a fi shirki waqa'a shirku ko fil kufri waqa'a al kufru alaihi. Ba duk mutumin da ya fada cikin abin da yake ake kira kafirci ne za a kira shi kafiri ba. Wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske, amfani da irin waɗannan ayoyin don fitar da wasu musulmai wanda suka kalli alƙibla suka yi sallah daga musulunci. Na.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin mutumin da yake da matacce sai muka raya shi, kuma muka sanya mashi haske wanda yake tafiya da shi a cikin mutane, shin wannan zai yi daidai da wanda yake cikin duffan duhu, ba ya da ranar fita daga cikin wannan duhun, kala-kalan duhu? Haka aka ƙawata wa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa. An ce wannan ayan ta sauka ne akan Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib, Allah ya ƙara masa yarda. Wata rana Abu Jahal ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam a wajen dutsen Safa, yayi abubuwa da yawa na ɓatanci da maganganu da kalmomi marasu kyau, yayi duk abin da zai yi da na ɓatanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai tanka masa ba. To bayan Sayyidina Hamza ya dawo, sai aka bashi labarin abin da Abu Jahal ya zo yayi. So da aka ya tashi da fushi, ya tafi ya je ya sami Abu Jahal a majalisan da suke zama, yana riƙe da wani ƙaus, ya kwaɗa masa a kai, ya zazzage shi, ya ce kuma ni ma na bi addinin wane ɗin, ni ma in ka isa ka faɗa min abin da ka faɗa masa, ka mutu da baƙin ciki, na bi addininsa. Wannan shine dalilin da ya sa, ko shine abin da Allah subhanahu wataala ya nufi ya zama, dan kowane abu Allah yana sa mashi sababi, ya nufi ya zama sababin musuluntan Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shine Allah subhanahu wataala ya ce, to yanzu kana ganin mutumin da yake mace, wato mutuwa a nan ana nufin mutuwar ruhi, mutuwar ma'ana, mutuwan zuciya, a mutuwan hasken imani, sai muka raya shi ko muka sanya mashi haske, yana tafiya da wannan hasken cikin mutane, ya yi daidai da mutumin da yake raye cikin duhu kuma ba zai fita, ba zai fita, laisa bi kharijin minha, ba zai fita. Kaga wannan aya suran fa makkiya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin yadda aka yi wa Abu Lahab, aka ce tabbat yada abi lahabin wa tab, yana ji yana gani an tsine masa, amma ya rasa yanda zai yi, haka ya ci gaba da kafircin har ya mutu. To haka shi ma anan Allah subhanahu wataala ya faɗi akan Abu Jahal cewa laysa bi kharijin minha, ba zai taba fita Daga cikin wannan nau'o'in duhun, watan an tabbatar mashi, an yi mashi stamping mutuwa a kafirci, kuma hakan dolen shi ya mutu a cikin kafirci. Kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Haka ake ƙawatawa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa. A nan wato ƙawatawa kafirai yana nufin mutum a tun yana ganin abin da yake aikatawa mara kyau, mara kyau, yana jin ba daɗi in zai aikata, yana damuwa, har ya dawo ya riƙa jin ba komai ba ne, har ya wuce jin ba komai ba ne, ya riƙa jin ma wannan shine daidai, saɓanin haka shine ba daidai ba. Wannan abin da yake aikatawa shine daidai, shine ya dace, saɓanin haka kuma ya kara wannan abin da haidin shi da hailama ɗin shi duk ƙarfin da yake da shi, kuma shi a ganinsa wannan shine. To wannan yana daga cikin fitinan kusantan wato abin da Allah subhanahu wataala baya so. Idan bawa yana kusantan abin da Allah baya so, tun yana kusanta yana jin kunya, yana jin nauyi, har ya dawo yana aikatawa babu shayi, har ya dawo yana jin cewa wannan abin da yake yi shine ma yafi zama daidai. Allah Ubangiji ya kare mu. Da kuma idan bawa ya kai wannan, to shi kenan an yi stamp a zuciyar shi kenan na barna, ba zai ba kuma ranan da zai iya dawowa zuwa imani. Wa kadhalika ja'alna.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, haka muka sanya a cikin kowace alƙarya manyan mujrimanta, manya-manyan mujrimanta, don su ta makircin da za su yi na makirci. Kuma ba wanda suke ma makirci sai kawunansu, amma ba su sani. Wato Allah subhanahu wa ta'ala nan ya gaya mana kamar yadda ya faɗi a wasu wurare a cikin Alƙur'ani cewa manyan makirai, manyan makirai masu ƙullace-ƙullace ga addini, to suna nan a cikin manyan birane. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, wanda suke manyan masu ƙullace-ƙullace ga addini da makirci a kowane zamani, to suna cikin manyan birane. Ba a ce ba su a ƙananan garuruwa ba, kamar yadda Allah yake gaya mana cewa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu 'ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu nu'allimuhum. Nahnu na'lamuhum. Wato a cikin ƙauyakun ko a garuruwan da ke gefen ku akwai munafukai, amma a cikin Madina nan ne gaggagaggan munafukan suke, wato a cikin birane nan ne gaggagaggan munafukai suke. Kuma shi ne abin da yake faruwa yanzu. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Ya ga ce mujrimu, mujrimu shine mutumin da yake kowane abu saɓanin abin da aka sani, saɓanin abin da aka sani, saɓanin abin da aka saba da shi, yake zuwa da abubuwa na saɓawa da hankali da ɗabi'a da al'ada. Kamar yanzu babban mujrimin wannan zamani, ko babban mujrimin wannan zamani, kaga yana zuwa da abubuwa kuma abin bakin ciki, abin bakin ciki. Shi yasa na ce wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Anan ba ana nufin wai kawai wai kafirai ko waɗanda ba musulmi, a'a, suna nan cikin kowa da kowa. Wannan mujrimin na wannan zamanin, lokacin da ya zo yana neman shugabanci a ƙasansa, duk masu hankalin ƙasan, ‘yan ƙasan, tunda ana sanin kowasu irin manyan mutane wanda suke masu ilimi wa suka zaɓa, ‘yan ƙasan da manyan ƙasashen duniya, ‘yan uwansa manya-manya masu ƙarfi a duniya, duk Ba su yarda da shi ba, suna ganin shi bai dace a ya shugabanci ko gidansa ba ma balle ƙasa, saboda yanayin tunaninsa da yanayin ayyukansa da kuma ƙazantansa, tsananin ƙazantansa. Kuma ya zo a kamfen ya riƙa maganganu ƙarara akan musulunci da musulmai, ƙazaman maganganu. A lokacin da ma misali an sani cewa kila ana amfani da munafunci da makirci a ɗan ɓoye matsayi, amma shi a bayyane ya riƙa maganganu marasu kyau. Amma abin baƙin ciki, babu wanda suka bashi taimako da goyon baya da haɗin kai, suka zo suka dukar da kai, suka mai da kansu bayi a tare da shi, suka haɗa mashi dukkan ƙarfinsu da dukiyansu, abin da ba su taɓa yi ba a tarihi ga wani, sai ga wannan mujrimu ɗin, sai ga wannan fajirin mujrim ɗin, wanda ya nuna gaba ɗaya yadda duniya take tunani ba haka shi zai aikata ba, yadda ƙa'idoji suke tafiya shi zai saba da ƙa'idojin, kuma ya nuna ƙararar shi musulmai ba su wuce sanuwar da za a je a tatse ta a gama da ita a jefar ba. A wajensa ba wani maganan wai musulmai kala kaza ko kala kaza, musulmai gaba ɗaya. Domin abin da mutane da yawa suke buƙatar su sani, wannan aƙidan na tsantsan ƙin musulmi da musulunci, wanda yanzu misali muke ce a sahayoniya ko Zionism. Zionism ɗin nan ba wai aƙida ce ta Yahudawa kaɗai ba. Mafi yawan wanda suka fi yawa a adadi, Zionist wanda suka fi yawa a zahirin addinin su Kiristanci ne, addinin Kiristanci suke yi, amma su suke ɗauke da mabda fikr na wannan Zionism ɗin na Sahiyoniya, wanda mun san ko me Sahiyoniya yake nufi. To kuma a bayyane baka bukatan a ce maka waɗannan mutanen su ne suka cincida wannan mutumin yanzu zuwa matsayin da suke da yake, kuma da tunaninsu yake tunani, da ayyukansu da ajandansu yake zartarwa. Waɗannan su ne akabira mujrimi haɗin. To amma suna nan, Allah ya ce fi kulli qaryatin, inda suna waje ɗaya ne, inda suna waje ɗaya ne, to da tunkarar su ba zai wahala ba, da fuskantar su ba zai wahala ba. To amma Allah subhanahu wataala ya sa su suna can, kuma a cikin ƙasashen musuluncin ma suna nan akabira mujrimiha, suna nan a ƙasashen musuluncin ma suna kitsa makircin, suna aikata abin da suna haɗin kai, suna da wato addinin da suka fi yarda da shi shine maslahansu ko bauta wa soye-soyen rayukansu. Da yankuru biha, don su yi makirci a ciki. Shi makirci duk inda ka je dama dai abu ne wanda ake yin shi a ɓoye, ana shirya shi a ɓoye. A zahiri ana nuna maku ana tare da ku, duk ɗaya muke, daidai muke, amma a ƙarƙashin ƙasa ana ƙulla abin da za a ƙarar da ku da shi. Wannan a nan wajen wato ya zama dole a yi haƙuri. Wannan maganar duk yadda muka so mu kauce daga ita, ba yanda za mu yi sai mun dinga maimaita ta. Al'umman musulmi su gane waɗannan ƙa'idojin guda biyu. Na farko, su gane a cikin waɗanda ba musulmi ba suna da abokai, suna da abokai. Ba faɗan nan faɗan gaskiya da ƙarya ne. A cikin waɗanda ba musulmi akwai masu son gaskiya, su haka su jawo waɗannan masu son gaskiya waɗanda suke daga cikin waɗanda ba musulmi ba domin su ƙarfafi gaskiya da adalci da jinƙai da zaman lafiya a bayan ƙasa, kuma su dage akan wannan da rashin zalunci, danniya na mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi. To su dage, ya za mu yi duk wata mu'amala. Ya kai lokacin da duk abin da za ka yi a duniya, duk abin da za ka yi, ka duba ka ga wa zai amfana wannan abin, zai amfani masu taimakon gaskiya, sawa'un cikin musulmi ne ko ba cikin musulmi ba, ko zai amfani masu ƙara danna al'umman musulmi ko masu ƙara danne masu rauni da cutar da su. To ko me za ka yi, ka karkata Wajen waɗanda suke masu taimakon gaskiya, masu taimakon waɗanda ake zalunta, masu taimakon masu son a kamanta adalci a bayan ƙasa. To waɗannan koya muke ganin sautin su kamar mai rauni ne, idan aka dinga kusantar da su da junansu, to kila su ma za su zama wani sauti mai ƙarfi da zai ƙalubalanci wancan. Na biyu, al'umma mu gane, na faɗa jiya kuma abin da kowa ya sani, dole ne mu yi saura ta ilimi, dole ne mu tashi da gaske. Ba wai in an ce a tashi ka ce mun ai ɗana ya gama jami'a kaza ko yana jami'a kaza ko ‘'ya'yana, ba maganan ‘'ya'yanka ake yi ba yanzu, maganan al'umma ake yi gaba ɗaya. Dole ne mu samar da wata faura da za mu canza rayuwar al'ummanmu a ƙasanmu da dukkan sauran ƙasashen duniya, mu tabbatar al'ummar musulmi. Yanzu wannan abin ana ta sanarwa cewa ana tsoron gobe mai yiwuwa mutane za su zo su yi zanga-zanga saboda nuna rashin goyon bayansu da abin da aka yi a yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, wadda wannan irin zanga-zangan a hakika ƙauyanci ne, ba shi ne abin da muke buƙata a matsayinmu na al'umma ba. In mutum zai zauna ya amfani da tunani, me zai wa zanga-zangan? Me zai yi wa idan aka yi me wannan hukumar ta Najeriya mai rauni da ita ma take neman kanta, me za ta iya yi in an mata zanga-zanga? Kuma kana da tabbacin ka yi shi cikin lumana da zaman lafiya, ba a juyar da shi an mai da shi siyasa ya zama hanyar da za a ƙara danne ka ba. Mu abin da muke buƙata, komawa zuwa ga wato kawunanmu muke buƙata, mu natsu mu gane yaya za mu fitar da al'umman musulmi, ya za mu fitar da waɗanda aka danne ake cutarwa a dukkan sassan duniya, ba ta hanyar ɗaukan makami ba. Ba mu da makami irin nasu, ba za mu iya ba. Da abin da za mu yi shine da ilimi. Ya za mu yi mu yi ilimin da za mu zama? Akwai ƙasashe da yawa sun kamanta. Kowa ya san abin da aka yi wa Japan a yaƙin duniya na biyu, kuma kowa ya san bayan nan me Japan ta yi, kuma kowa ya san yau mecece Japan. Ga China nan da ƙasashe da yawa. Kada ka riƙa cewa ai ba za mu iya ba ko sun mana nisa. Wannan irin tunanin shine tunanin salbi din da muka yi magana. Akwai mutane wanda su tunanin su salbi ne, kullum kawai ba za a iya ba ne, tunanin su tunanin mushkila ne, watan cewa ba mu da yanda za mu yi, ai an danne mu, ai ba mu da hali. Kullum ka yi tunanin wanda ya kai in shi ma akwai wajen da ya fara. Shekara 300, 400, 500 da suka wuce, waɗannan da suke mana wannan cin kashin, suke taka duniya, suke karya duk wata ka'ida da duk wata doka, suna cikin kogunan dutse suna rayuwa. Amma yau su suke yanzu har ƙasan da ta gano su ma ta yi masu mulkin mallaka, har ita ma suna tsoratarwa cewa za su yanke kasuwanci da ita saboda ta ce bata yarda a yaƙi, bata yarda a danna wanda aka cuta ba, bata yarda a karya international law ba. Saboda wannan duk mu gane yanayin zamani, kuma ba mai gagara ba ne da muka tashi inda ake neman yanzu mu canza, mu canza. Allah Ubangiji ya ba mu ikon canzawa. Na'am, idza ja'atuhum ayatun.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Idan aya ta zo masu, wata aya ta zo masu, sai su ce ba za mu taɓa imani ba har sai an ba mu irin abin da aka bai wa manzannin Allah.
Allah shine mafi sanin inda yake aje saƙonsa. Kuma waɗanda suka yi wannan ijirami, suka bijirewa abin da aka sani na urfi, ƙasƙanci daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala da azaba mai tsanani zai zo masu saboda abin da suka kasance suna yi na makirci. Idan aya a nan, Allahu alam, zai iya nufin Alƙur'ani. Wato idan aka zo masu da aya, ya ce a dan me su ba za a ba su, su ba za su yi imani ba sai su ma an ba su, an aiko masu da saƙon, sai su ma an ba su saƙo yadda aka ba manzanni. Ko a'a, sai an yi masu irin abin da aka aiko ma manzannin da suka gabata na ayoyi, su ma sun ga ayoyi irin wanda manzannin da suka gabata suka gani. To amma dai sai an ba su irin abin da aka ba manzan, shi ma manzan yadda aka ba shi sako ai bai fi su, su ma a ba su mana. Saboda ƙauyanci, kaga a nan su da kansu sun yi i'tirafi dumni, sun yi i'tirafi cikin wannan inkarin nasu, sun yarda da manzancin manzan. Ko? Cikin i'tirafin su, cikin amincewar nasu da yardan nasu, sun yarda da manzancin manzan. Ko? Tunda sun ce ba za su yarda ba har sai an ba su irin abin da aka bai wa manzo. Allah ya ce, Allah shi ne mafi sanin inda yake sanya manzancinsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu ko risalatihi. Allah shi ne mafi sanin inda ya dace da manzanci. Wannan ma hujja ne akan tsarkin annabawa kafin annabta. Wato cewa annabawan Allah tsarkaka ne tun kafin a aiko su. Saboda abin da za a ɗauka a rayuwarsu yana daga cikin rauni, wato da muka shagala ba laifi ba ne. Malaman hadisi sun yi iya ƙoƙarinsu, amma saboda tunaninmu na shari'a sai muka shagala a cikin lamarin manzanni. Misali, a lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da muka mai da hankali kaɗai a cikin rayuwarsa shine daga aiko shi zuwa wafatin shi, abin da muka mai da hankalin tarawa kenan. Alhali ina yawan faɗan wannan annabta ne, shari'a, hukunce hukunce shari'a ne nake so in ce, hukunce hukunce ne, amma janibin ɗabi'u da koyi cikin halaye da zamantakewa da nagarta da gujewa munanan abubuwa da riko da makarimul akhlaq tun daga haihuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam har komawan shi zuwa ga Allah, ya kamata mu kankame, mu bi, mu karanta, mu fahimta, domin ba abin da ba darasi ba ne. Kuma duka wannan wajibinmu ne mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki, wato abin da ya shafi makarimul akhlaq din shi. Allah ya saka wa Alqadi Iyad, ya faɗi wata magana latifa mai kyau ƙwarai akan maganan bautan gumaka, cewa manzanni suna zama cikin addinin jama'ansu kafin manzanci ko ba su zama. Ya ce ai wannan maganan inda akwai ta da bakin kafirai za a ji, ko inda akwai ta, ba abin da kafirai ba su ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ai laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Ba abin da ba su ce ba, ba abin da ba su faɗi ba cikin wato su nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai dace ba, shine ya dace ba a ganin su. Amma babu kafirin da yake gigin cewa da ba da kai muke kaza ba. Kuma duk mutumin da ya zo da abu mai kyau, da abu mai kyau, misali in da in jiyan shi ba kyau, da ana batsala da shi kaman ustazu ne, da tare ake, ko da ƙwallo ne ake yi da shi da, idan aka zo bayan ya zama ustaz, in ya haɗu da abokan ƙwallo sai su da fa da shi muke ƙwallo. Ko ba haka ba? Ballantana munanan abubuwa, da yana batsala ko yana zuwa wasu abubuwa da Allah baya so, yana fasikanci ko wani abu, ai farkon gorin da za a yi masa Idan ya zo da abu mai kyau, shine ba da kai muke yi da kaza ba, to ba kafirin da ya gigin ya faɗi makamancin haka ga janabin manzan Allah. Wannan shine ita ce shaida mafi girma na tsarkakan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗanda suka bijire suka kafirce za su sami azaba kala biyu. Azaba na kunci na ma'ana, watan azaban zuciya shine sagar ɗin, ƙasƙanci da wulaƙanci. Azaban ma'ana kenan, watan zuciya. Ka san akwai azaba ko a duniya ai kala biyu ne, amma mafi yawan mutanen da zuciyarsu ta mutu ba su jin nauyin azaba ita ta zuciya ɗin. Misali, akwai mutumin da ƙasƙanci, wulaƙanta, gara ya rasa ransa, ko gara ya rasa ransa da ya ɗauki wulaƙanci, saboda nau'in azaba ne shi ma, to ba zai iya ɗauka ba. To irin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to su waɗannan duka biyun Allah zai haɗa musu, ya haɗa musu, saboda shi kuma yawancin wanda ba su san ƙasƙanci su ne masu girma maɗaukaka. To kuma waɗannan dama ai ga sunan suna dawon su maɗaukaka ne a cikin jama'a ko? Maɗaukaka, mutum da shi babba ne ko ya fito daga babban gida, sai wani dalili ya sa ya haifar da ƙasƙanci ya riske shi, to baya ɗauka ‘'ya'yan saraki ne ko ‘'ya'yan kaza a ce a'a zai wani abu na wulaƙanta, sai ya ga ba zai ɗauka ba, gara duk abin da za a yi masa a yi masa, gara ya rasa komai, ya tashi ya je wajen wani yana dukawa yana bara, gara ya zauna ya mutu da yunwa, ko ba zai ɗauki ƙasƙanci ba shi. Da ya je ƙofar gidan wani yana jira ya buɗe ya bashi, gara ya zauna cikin rashi. To sai Allah subhanahu wataala ya ce su waɗannan duka biyun Allah zai haɗa musu da sagarun, watan ƙasƙanci daga wajen Allah subhanahu wataala, da azabun shadid, kuma azaba mai tsanani din na jiki, da azaban ma'ana. Subhanallah, subhanallah. Ko za a ɗauke shi? Inda wanda yake da ɗan masaniya a likitanci ko wani abu, akwai wanda yake buƙatar taimako a nan, don Allah. Saboda haka duka biyu za su same su, sai yusibul ladina ajramu sagharun inda Allah wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Allah ya taimake mu, za mu haƙura haka nan, a mu bar ɗan ragowar lokacin don tambayoyi. Har yanzu tambaya ba nan ba kawo shi. Wannan ya ce ina da foundation da na buɗe saboda hidimta wa al'umma da shi nake biyan malaman makaranta da na buɗe da sauran abubuwa. Zan iya tara wani kaso daga cikin zakka na domin wannan hidima? To ya danganta da wani hidima a ciki. Misali, ka tara wani kaso daga cikin zakka domin baiwa malaman makaranta, ba dai zaka je ka sa a foundation ka ce shikenan zaka ci gaba da gudanar da foundation da wannan kuɗin zakkan naka da ka tara ka ci gaba da gudanarwa ba. Ba za ka yi haka ba, amma akwai ayyukan da zai yi ai. Misali, idan malaman ne kake so ka taimaka musu, ka ba su wani taimako ko wani support ko makamancin wannan, duka babu laifi. Amma ba za ka je ka ce za ka sa kuɗin a cikin gini, wannan a ƙaulin mafi yawan malamai. Amma ina cikin dai waɗanda suna da ra'ayi mai ƙarfi na cewa mu'assasan zakka a ƙasashenmu tana buƙatan bita, tana buƙatan a ƙara bitanta ta zama ainihin ma'anan da shari'a ta assasa ta don shi. Ya za a yi ta ba da gudunmuwa domin canza rayuwar marasu shi, ta inganta rayuwansu, su zama su ma sun fita daga abin da ake cewa abject poverty. Wannan ya ce don Allah a yi jan hankali game da iyaye masu tura 'ya'yansu wani gari amma su yi watsi da lamarinsu. Su ma malaman da ake kaiwa su ji tsoron Allah su saka dokoki a makarantunsu. Ina goyon bayan shi 100%.
Ina goyon bayan shi a duka maganansa guda biyu. Amma kafin nan kuma ita ma gwamnati ta ji tsoron Allah, ta kyautata wa al'umma, ta waffara masu rayuwa ta yanda za su. Bai kamata ɗan Najeriya ya kwanta da yunwa ba, bai kamata ba a ƙa'ida, a ƙa'ida. To gwamnati ita ma ta yi wajibinta, ta samar da hanyar yalwar rayuwa. Sannan ƙari a wannan kuma, da alhamdulillah yanzu an yi commission na out of school children ko? Alhamdulillah, Allah ya ba su ikon. Duk da commission ne dai gata, amma babu budget ɗin da zai motsa ta ya bata daman aiwatar da ayyukan nata. To Allah ya ba da yanda za a yi wannan kuma ta hanyar har su ma attajirai masu kuɗaɗen, masu kuɗinmu da kamfanoni da menene, su ya kamata a ce sun rungumi wannan yar commission ɗin. Su kowa a zo a ga ya za mu yi mu ƙarfafi wannan ta wannan hanyar, yaran da duk ba su makaranta mu mai da su makaranta, mu ƙarfafi rayuwansu, mu tallafi rayuwansu. Tana tabbatar commission ɗin ba za ta rasa wannan windon ba. Ba a buƙatar sai an riƙa zuwa ƙasashe bara. Muna da attajiran da idan sun so su haɗu su taimaka za a wuce wannan matsala. Kuma wannan abubuwan fa a ƙasar nan namu ana aikatawa. A ƙasar nan namu, in ka je Southwest, an ce mun duk yawancin grammar schools ɗin nan da zaka gani a gari, yawancinsu community schools ne, makarantu ne na community da mutanen gari suke haɗuwa domin su ga tabbatar sun tsayar da su, sun inganta su. Me yasa ba za mu yi wannan ba? Idan da za mu zo a mazaɓan kowane kansila, mazaɓan kowane kansila mai makaranta ɗaya don irin waɗannan yaran. Kuma muna da masu halin da za su yi da taimakon gwamnatin da matsalan gwamnatocinmu wallahi ba sincerity ne. Da in ma attajiran suka taso suka ce za su yi, da yawa daga gwamnonin za su ce opposition ne, ana so a raina masa aikin su ne, ko a'a ana son yan adawan siyasa ne ke son su yi amfani da waɗannan. Abin da yasa nake wannan, ni na sani ne a aikace. Da aka gani ba na siyasa, sai aka ce to kila 'yan adawan siyasa ne suke son su yi amfani da shi su nuna gajiyawanmu, da haka ba za mu bari abin ya faru ba, sai dai mu yi. Saboda in muka bar su suka yi, za su ɗauki credit ɗin, sannan kuma kila in an zo zaɓe za a yi amfani. Mu ba mu da wata manufa ta siyasa. Ni wallahi ba ni da ɗan takara. Inda muna da shi da an sani. Ba mu da ɗan takara. Mu ɗan takararmu wanda zai samar wa talaka abin da talaka ke buƙata, kowane ne shi, kowane ne. Ba ruwanmu da menene addininsa, ba ruwanmu da menene ƙabilarsa, ba ruwanmu daga ina ya fito. Wanda zai wa ƙasa abin da ya fi dacewa shi ne ɗan takararmu. To gaskiya ya kamata mu tashi ne waɗannan abubuwa. Ya kamata mu tashi a al'ummanmu, a tajiranmu su ga. To sannan bayan wannan duka, uba, ba shari'ar da ta ce ka haifi yara 10 ka kwashe su ka tura su makaranta, ba ka san cin su ba, ba ka san shan su ba. Wallahi ba musulunci ba ne wannan. Wallahi ba musulunci ba ne, ba karantarwar musulunci ba ne. Ka haifi yaron da baka sanya za ka yi ka kula da shi ba, ka ɗauke shi ka je ka ɗaura wa wani ɗawainiyansa, kai kuma kana gida kana bacci, saboda ka san in ka zubo yaran ko su shiga titi ko kuma ka je ka ɗaura wa wasu, ba mas'uliya. To kaga nan ma dai laifin gwamnati zai ƙara shigowa. Da gwamnati tana da matakai masu tsaurara wajen ganin kowane uba ya kula da 'ya'yansa, da kila wasu abubuwan ba za su faru. Na taɓa baiwa wani daga cikin gwamnoninmu shawara. Na ce ni abin da nake gani, amma ya ce ba zai yi ba, kuma ya fi ni sani, ya fi ni sani. Ni daga waje nake kallon abubuwa. Na ce ni da ni ne gwamna, da abin da zan yi, duk wani abu na more rayuwa na gwamnati, to uba da mata da 'ya'ya biyu kawai za su amfana da shi. In yana da ɗa na uku, ya kai shi private. In asibiti ne, in makaranta ce, duk wani abu na gwamnati, to uba da matansa da 'ya'yansa biyu. Duk ɗa da ya ƙaru akan 'ya'ya biyu, to ya je ya kai shi asibiti private in bai da lafiya, ya je ya kai shi makaranta private in zai karatu, ya je ya kai shi in ma public transport ne ake da shi subsidized, to ba zai amfana da wannan ba shi ɗan da aka ƙaro, dan in ka ƙaro kana da yanda za ka yi ne. Ya ce ai muka yi wannan ba za a zaɓe mu ba. To kuma ba zai yi ba saboda dalilai da yawa. To saboda haka gaskiyan magana, shari'a bata ce ka haifi 'ya'ya kara zube ka kora su, baka san cin su ba, baka san shan su ba, baka san rayuwar su ba. Wallahi ba musulunci ba ne wannan.
Shi kuwa malam abin tausayi ne. Shi malam mai karantarwa, shi taimakon al'umma yake yi, taimakon ƙasa yake yi, taimakon mutane yake yi. Kamata ya yi mu taimake shi. Idan muna da malami mai almajirai a unguwarmu, maimakon mu ta zagin cewa ya karɓo ɗalibai, yana exploiting, yana kaza, yana kaza, yana istiglal ɗinsu, maimakon wannan, in muna da taimakon da za mu iya baiwa makarantar kada yaran su je bara, in muna da taimakon da za mu iya baiwa yaran su ɗan yi wani karatu na zamani, ko da mu kanmu za mu je mu koyar da su, in muna da taimakon da za mu iya musu mu koya musu sana'a, mu zama dai masu tunani ijabi, mu taimake su. Duk da fa mun yadda iyayensu manyan mujrimai ne, mun yadda, amma mun yadda hukuma ba ta yi wajibinta ba, amma shi malami abin tausayi ne, domin in ba nan wajen ba, inda yaran za su kasance, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ba su zo wajen malam ya tara su, ko ba karatun za a shekara 7, 8 ba a sauke ba, an ji dai ana dai makaranta, in an zo ƙarfe 9 an san inda ake zaton a same shi, in an zo da daddare an san inda ake zaton a sami yaron, akalla ko baya wajen dai ana zaton samun shi a wajen. To in ba nan ba, to mafi sauƙi shine ya zama a tasha. In baya tasha, to yana bayan gari, ya zama ɗan fashi, ya zama bandit. So da haka ai malaman nan taimakon mu suke yi, taimakon mu suke, taimakon ƙasa suke yi, taimakon al'umma suke, amma mu ne muka kasa mu haɗu mu taimaki kanmu. Kuma in mun haɗun za mu iya. Amma daga cikin manyan matsalolinmu, a yi haƙuri, tambayoyin in Allah yadda gobe za mu tsaya da wuri don mu ƙarasa ragowar tambayoyin. A yi haƙuri don Allah. Daga cikin manyan matsalolinmu, kamar na faɗe shi a baya, yanda mu'assasat ɗinmu ba mu iya yadda mu yi aiki tare. Kowa ya ɗan sami hali sai ya foundation ɗin kansa, sai ya center ɗin kansa, sai ya institution ɗin kansa, sai kuma mu ta duplicating, mu ta maimaita abin da inda mun zo mun haɗu, da a ce a gari misali, bari in zaɓi gari na, a ce a Zaria da mu'assasa guda ɗaya ta ɗaukan nauyin ilimin duk wani maraya. Duk wanda zai ɗauki maraya, ba a hana ya ɗauki nauyinsa ba, ba a hana a sajjala marayan da sunansa ba, amma yana ƙarƙashin wannan mu'assasa. Ya ma zaɓi makarantar da za a kai yaron, duk ba a hana ba, amma dai wannan mu'assasan ita take regulating wannan foundation ɗin guda ɗaya. To duk abin da ya shafi marayu zai zama mun san me muke yi. In muna da mu'assasa guda ɗaya wadda take kulawa da mata marasa aure, zawarawa ake ce musu, ko wanda mazansu suka rasu ko makamancin wannan, to kowa ma zai yi ya zama ya san ta inda ƙasashen duniya haka suke yi, haka suke yi. Amma mu a Najeriya kowa zai yi foundation ɗin kansa, duk wani mai ɗan hali, mai kirki ba ma kenan, to yana da foundation ɗinsa, duk abin da yake yi shi kaɗai yake yi. To muna buƙatar mu ga ya za mu samar da manyan mu'assasat da za su ƙalubalanci manyan challenges ɗinmu, domin manyan challenges to sai da manyan tunani da manyan mubadarat ake iya ƙalubalantansu. Amma a uslubin da muke yi, ba abin da za mu iya yi, ba abin da za mu iya yi. Kuma wannan ya sa ma ba mu da statistics, ba mu san abin da muke yi. Yanzu ni ina alaka da mutane da yawa, dalilin haka na san mutanen kirki suna da yawa cikin al'umma, masu ƙoƙari suna nan suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma ina statistics na abin da ake yi, na organizations ɗin da ake da shi, da wanda kowanne yake yi, kuma da gaske yana yin ko baya yi, a takarda ne ko yi a aikace, me yake yi, kuma shin ya biya buƙatan al'umman wannan garin a wannan janibin, mu ɗauki wasu kuma, ko a'a akwai buƙatan ƙari ban da shi. Waɗannan bayanan, kaga mun koma maganan data collection ɗin. To muna da matuƙar rauni, kuma wannan magana yana cikin abubuwan da dole mu yi su, al'ummanmu dole mu yi su, kuma yana cikin mu irin mu matsalar mu. Duk wanda suka sanni a kusa suna yawan complain cewa na cika ɗauko abubuwa da yawa, amma ba ɗaukowa nake yi ba, wanda ya kamata su ɗauko ne ba su yi ba. Mun yi, mun yi da su ba su yi ba, sai mu mu. Abin da yake faruwa kenan. Inda za su yi, za mu je mu taimake su, mu taya su a yi da shawara. Ba aikinmu ba ne, Ba sai mun yi waɗannan abubuwan ba, amma in muka yi muka yi ba a yi ba, mu sai mu yi. Yanzu ana gani ina dan maganan asibiti, asibiti, asibiti na musulmai nagartacce. Idan muka yi muka yi da ku attajirai ba ku yi ba, za mu yi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin.